Jama'a barkamu da warhaka, ni ce Maryam Dauda ga labaran Afirka. Wata kotu a Morocco ta yankewa wasu magoya bayan mayaƙan ISIS su uku hukuncin kisa akan yanke kawunan wasu mata 'yan yankin Scandinavia su biyu da aka yi a lokacin da suke ziyarar wani tsauni.
Le premier, Abdsamad joue.
Tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya daina ba da bahasi a gaban kwamitin da ke bincikensa akan zarge-zargen cin hanci da rashawa. Lauyoyinsa na gani ba a yi mashi adalci. Masu zanga-zanga a Algiers da ke Algeria sun ɗunguma kan tituna ɗauke da tutar ƙasar, suna kuma faɗin kalamai marasa daɗi akan sojojin ƙasar a yayin da suke yin kira akan a kafa gwamnatin farar hula. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya ba da rahoton cewa ganawar da aka shirya yi a yau Juma'a tsakanin dakarun Sudan da ke mulki a ƙasar da 'yan adawa an ɗage ta. Labaran Afirka kenan, sai kuma Allah ya sake haɗa mu, ku huta lafiya.